Sunana Matalu Dunan, kuma ni ne mai shiri da ba da umarni a ɓangaren matasa na Arewa 24. A ɓangaren matasa dai za mu ɗauko shirye-shirye ne daban-daban da za mu kawo wa masu kallon mu. Kuma a cikin wannan shiri wanda ma mai muhimmanci ne sosai, akwai Matasa 360. A cikin shirin nan za mu dinga ɗauko muku illoli da matsaloli da suke shafan matasa, musamman ma na arewacin Najeriya. Kuma a cikin matsalolin da za mu dinga ɗauko muku ko kuma illolin da za mu dinga kawo muku, za mu kawo muku akwai kamar su shaye-shaye, akwai a fannin zamantakewa tsakanin iyaye da 'ya'yansu.
Especially dai abin da ke kawo matsaloli tsakanin ɗa da uba, rashin biyayya da kuma rashin kulawa haka.
Sometimes za ga matasa sun gama makaranta babu aikin yi. To wasu daga nan suke je fadawa cikin irin harkar shaye-shaye, daga nan kuma suke shiga bangar siyasa, su zama cewa sun zama wasu mutane wanda ba nagari.
Abin da ya sa gaskiya rashin sana'a ne. Kuma gaskiya ina roƙon gwamnati akan cewa ta taimaka wa matasanmu da sana'a yi. Kuma akan shaye-shaye na kace faɗa, a daina noman ta, a daina sayar da ita. Idan aka daina sayar da ita, ba za mu sha ba.
Akwai fuskar ilimi, neman ilimi, akwai abubuwa dai daban-daban za mu dinga kawo muku kuma don matasa su yi koyi da abin da muke so mu nuna muku. Irin wayannan abubuwan zai taimaka wajen ɗaukan decisions ɗin da zai taimaka rayuwar matasa a zaman yanzu da na gaba.
Yana da kyau a ce ilimi yana da muhimmanci ga matasa, saboda su ne ƙashin bayan kowace al'umma.
Banda haka, za mu kawo muku nasarorin da su matasa suke samu a zamansu na yau da kullum a tsakaninsu da kuma tsakanin al'umma gaba ɗaya.
Gurguzo ɗin da muka samu ainihin na wannan lokaci ya danganta da samuna yanzu, ba zan iya kwatanta samuna da na da ba.
Tashan Arewa 24 dama an kafa shi ne musamman ma don matasa da mata, mu ƙara fahimtar da al'ummarmu akan abubuwan da suke faruwa yau da kullum. Kuma tashar za ta kawo muku shirye-shirye da zai taimaka a wurin ba mutane, ba matasa da mata ƙarfi da 'yanci na yin abubuwa dai da zai ƙarfafa su a al'ummarmu kuma ya kawo ci gaba a cikin al'ummarmu yau da kullum.